Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji babban kotun jihar Kano ta dakatar da Aminu Ado Bayero da sauran sarakuna da aka tuɓe bayyana kansu a matsayin sarakuna. Za ku ji cece kuce ya barke a zaman majalisar dokokin jihar Kano kan kiran Ganduje shugaban riko na jam'iyyar APC.
APC, His Excellency Abdullahi Umar Ganduje.
Farashin kayayyaki a Najeriya ya yi tashin goron zaɓe, inda ya kai kashi 34.19 a watan Yunin 2024 daga kashi 33.99 a watan Mayu. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Babban kotun jiha mai namba 17 ƙarƙashin jagoranci mai shari'a Amina Adamu ta yanke hukuncin kan karar da gwamnan jihar Kano ta shigar da sarakuna biyar da aka rushe a baya, inda kotun ta ayyana dokar masarautu ta shekarar 2024 wadda majalisar dokokin Kano ta yi a matsayin daidai. Da take yanke hukunci a zamanta ta yau, kotun ta kuma bayyana cewa aikin majalisar dokoki shine ta yi doka ko ta rushe doka ko kuma ta yi wa doka gyaran fuska. Mai shari'a Amina Adamu ta kuma bayyana cewa sarakunan Kano waɗanda gwamnati ta cire kada su kara kiran kansu a matsayin sarakuna, kuma su dawo da dukkanin wata kaddarar mallakin gwamnati wadda ke hannunsu. Har ila yau kotu ta ayyana cewa jibge jami'an tsaro a gidan sarkin Nasarawa da aka yi ya saba doka. Sai dai kotun ta ki amince da roƙon masu kara na cewa a fitar da sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero daga fadar Nasarawa. Alkalin ta ce wannan ba hurumin kotu ba ne, sai dai su kai wannan buƙatar ga kotun tribunal. Tun fari dai gwamnatin jihar Kano ce ta shigar da kara, inda ta roki kotu ta tabbatar da dokan majalisar dokokin jihar Kano ta 2024. Majalisar dokokin Kano dai ta yi wa dokar masarautun gyaran fuska, wadda hakan ya dawo da masarauta ɗaya a jihar Kano, wadda ta yi sanadin ruwanan sarakuna Kano biyar. Farashin kayayyaki a Najeriya ta yi tashin goron zabe, inda ya kai kashi 34.19 a watan Yunin 2024 daga kashi 33.95 a watan Mayu. Wannan bayanan an samo su ne daga Hukumar Ƙididdiga ta Ƙasa NBS a rahoton farashin kayayyaki da aka fitar a watan Yuni a ranar Litinin. Nauyin CPI da hukumar NBS ta yi amfani da shi ya nuna kimar canji da aka samu a farashin kayayyaki da biyan kuɗin gudanar da ayyuka, in ji rahoton The Cable. Kamar yadda hukumar ta ce, hauhawar farashin kayayyaki ya kai kashi 40.87 a watan Yuli, yayin da farashin kayan abinci da kayan sha suka ci gaba da tashi. A cewar Premium Times, hukumar ta ce an samu karin kashi 0.24 cikin ɗari na hauhawar farashin kayayyaki a watan Yuni. Idan aka duba farashin shekara-shekara, an samu karuwar hauhawar farashin kayayyaki na kashi 11.40 idan aka kwatanta da na Yunin 2023, wadda ya kai kashi 22.79. Bugu da kari, idan aka duba farashin wata-wata, farashin kayayyaki a watan Yunin 2024 ya zarce kashi 2.31 idan aka kwatanta da farashin kaya a watan Mayun 2024. Cece-kuce ya barke bayan jiran Ganduje da shugaban riko na jam'iyyar APC a majalisar dokokin jihar Kano. Shugaban majalisar Jibrin Ismail Falgore ne ya kira Dr. Abdullahi Umar Ganduje da shugaban riko na jam'iyyar APC na kasa lokacin da majalisar ke mika taziya ga mai ɗakin sa Professor Hafsat Ganduje bisa rasuwar mahaifiyarta. Wannan yadda ya janyo shugaban marasa rinjaye dan majalisa mai wakiltan Warawa Labaran Abdul Madari da wasu 'yan APC suka kalubalanci hakan, inda Labaran Mai Dari ya ce Ganduje cikakken shugaban jam'iyyar APC ne cikin raha.
APC, His Excellency Abdullahi Umar Ganduje. My heart.
Observation. Observation.
Which observation?
The chairman of the APC is not acting chairman. He's the chairman of the APC for Nigeria. Ah,
Yes, leader.
Not acting.
Leader. Yes, leader.
Why is acting? Is acting chairman. The chairman is acting chairman. Is acting chairman. Is acting chairman.
Okay. May their soul rest in perfect peace. Amen. I would like to use this opportunity to welcome you back, and I hope you pray for The state and the country to overcome the enormous socio-economic challenges facing us. As we resume the plenary session, let us not forget the importance of decorum, respect, and courtesy within this hallowed chamber. We have all been entrusted with the responsibility of representing our constituents. And it is crucial that we do so with the utmost dignity and integrity.
Majalisar Dokokin Kano ta koma aiki ne a Litinin ɗin nan bayan shafe kwanaki 48 tana hutu. Majalisar ta tafi hutu ne jim kaɗan bayan amincewar dokar rushe masarautun Kano biyar. Haka zalika an alakanta rashin komawar majalisar zauren da barazanar tsaro. Akwai dai tarin ayyuka da ke gaban majalisar da suka hada da batun hukuncin kotu na baiwa ƙananan hukumomi yanci da batun dokar kirkirar masarautu masu daraja ta biyu da kuma batun gyara dokar jami'ar ilimi ta Sa'adatu Rimi. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura.